Tashi aya mai ban tsoro, musamman a wannan zamani namu da fitintunu suka yawa. Ta kowace hanya ana so a kautar da bayan Allah, su tashi daga bayan Allah su zama bayin bayin Allah. Shine Allah nan, Allah ya kira ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma kira ne ga dukkanin kowa a cikin al'umma. Wannan ayar za ka ji an yi lamiri, to abin da za ka kaddara umarni aka ba wa shugabanka, kuma kai ma umarni aka ba ka. Umarni shine Allah ce fastamsik billadhi uhiya ilayk, lalle ka yi riko ya Rasulullah da abin da aka yi maka wahayi zuwa gare ka. Wahayi da aka yi maka kai riko da shi, ma'ana kada ka bar wahayi, kada a kawo maka wani tunani wanda ya ci karo da abin da Allah ya maka wahayi, ka bi wannan tunani. Kada a kawo maka wata hanya, wani tafarki wanda ya ci karo da tafarkin da Allah ya maka wahayi, ka bi wannan tafarkin ka bar shi. Wanda kuma kira ne ga musulmi, in dai an ce ga wannan wahayi ne na Allah, wannan wahayi ne daga manzon Allah, to ba ka da wani abu da za ka fiye da wannan. Amma yanzu fitintunu sun yi yawa, domin su mutane ba za ka iya bautar da mutane ba sai ka kautar da su daga bin wahayin Allah. Amma idan mutane suna kan tafarkin Allah da manzon Allah, to babu wanda ya isa ya bautar da su, kuma babu wanda ya isa ya mai da su ta maula, ya mai da su ta maula, ki dinga bal da su. Amma idan kana so ka yi tasiri akan mutane su zama bayanka, ka yi yadda kai da su, ka tozarta su, to ka hana su bin Allah. To abin da ake ciki kenan, hanyoyi da ake bi na a nan tare bin Allah. Allah ce da manzala ka yi riko da abin da muka yi maka wahayi zuwa gare ka. Me yasa? Yace innaka, ma'ana li annaka, abin da yasa muka ce kai riko da wahayi, saboda innaka ala siratin mustaqim, saboda kai kana kan tafarki wanda yake na daidai. Wanda ko yake bin hanya ta daidai bai kamata a ce ya bata ya wani ba daidai ba. To amma ka gani ko cewa Allah shi da mu ko kai riko da abin da aka yi maka wahayi, wannan ya isa. Amma Allah ya ƙara cewa saboda kai kana kan tafarki na daidai, wanda baya kan tafarkin daidai shi ake ƙoƙarin cewa a jawo shi wata hanya ko ya samu tafarkin daidai. To kai kana kan tafarkin daidai, dan me za a ce sai ka bari? Allah sai kakkai haka. Abin da sai wannan magana, saboda zamani yanzu fitintunu sun yawa. Abin da koyaushe ake ƙoƙari, yaya za a kawo mutane, so ake wai duniya ta zama bai ɗaya, da wanda yake addini da wanda baya addini, a masu yin addinin da mai yi na daidai, da wanda yake ba shi da daidai, da wanda yake shi addininsa akan wani abu ya takaita, da wanda yake addininsa ya game dukkanin rayuwa, duk ku zo za a ɗora ku akan wani tafarki wanda duniya shi take so a tafi a kai. Waɗanda kuma ake ganin suke da matsala su ne musulmai. Don ka kirawo wani wanda yake wani addini, ka ce ga tsarin rayuwa, bai ba dama shi addininsa baya tafi da tsarin rayuwa. Shi dama addininsa shine ko a ce tsarkin zuciya, ko shi addininsa shine ibadu, ko shi addinin shine kaza, amma tsare-tsaren rayuwa babu a cikin addininsa, wannan bai sha wahala ba. Ga wani wanda yake shi ba shi ma da addinin ma, to shi ana ka zo tunda addinin naka ba shi da tsari, ka zo ga tsari. To su musulmai addininsu cikakke yake. Addini ne da yake magana akan me za ka kudirce ka yadda da shi, aƙida ke. Addini da yake bayani ga yadda za ka yi ibada, addini da yake bayani ga yadda za ka yi kyawawan halaye, ga yadda za ka yi mu'amala da mutane, ga yadda za ka yi mu'amala da dabbobi ma, har dabbobi addini ya koya maka. Addinin musulunci addini ce kai ga yadda yake tsarin rayuwa, ga yadda ake kasuwanci, ga yadda ake zamantakewa aure, ga yadda ake hukunci, ga yadda ake tafi da mulki, ga yadda ake kaza, duk yana ina da wani tsare-tsare. To lokacin da aka zo ana so wai za a mai da duniya ɗaya, da wanda ya ce babu Allah, da wanda ya ce akwai Allah, da wanda ya ce bai zama zan Allah ba, duk ku zo ga wani tsari za mu dora ku a kai. To kuma tsarin nan Musulmai ake ganin akwai matsala su karɓe shi, domin to sai ake kuma yin amfani da wasu wanda yake musulman a zo a ce da ku. Yanzu wasu garuruwan an ci riba, sai a fara cewa ba za a aurar da mace ba sai ta shekara 18, amma ba su hana a yi zina da mace ba ba ta kai shekara 18 ba. Amma aure sai ta shekara 18, amma ta lalata ba ta kai 18 ba, wannan ba laifi ba ne. Sannan idan sun ci nasara a kanku, a zo maganar gado, wanda darasin za mu hau, za mu kenan a ranar Talata ko gado. Akwai tsari da ake yi na duniya, da mace da namiji za a ba su gado iri ɗaya, kaza kaza duk aiki ɗaya, babu ruwansu. Za su kautar da kai akan wannan maganar mace. A kowa sai dai auri mace guda ɗaya, matan sun yi yawa, shikenan ba ruwanmu, mai rabo ta samu, mai rabo kuma ko ta je ta nemi wani je lalata da ita, amma aure ɗaya za a yi. Ya za ku da sauran matan? A'a, shikenan kawai. Saboda mai in aka ce kowace ɗaya akwai abin da zai haifar nan gaba. Da ɗan aure da ɗan zina duk ɗaya ne, da kafiri da musulmi duk ɗaya ne. Daga nan sai kuma abokan cewa namiji yana da dama ya aure namiji, mace tana da dama ta auri mace. Ga shi nan tsarika da kaɗan da kaɗan ake yi. Yara suna da haƙƙi. Idan ka takura yaranka ba yaranka ba ne ba, saboda idan ka ɓata wa yaran, in ka takura yaranka zai iya kai ka kotu ya ce babana ya takura mu jiya ba sai da ya hana ni bacci ma, wai sai na yi karatu, wai sai na yi sallah, sai dai karatu. Ka shiga rayuwarsa. Akwai freedom na yara. Saboda haka me yasa kai sai a hukunta ka, aka hukunta ka sai kuma a ɗauki yaron daga wajenka, ka haramta wa yaron. Yasa kana zaune ya ɗanka za shi yi kaza, shi ba za a yi ba, shi oke oke ya haƙuri. Saboda in ka takura masa kai ma ka sa zai biyo baya, za a raba ka da shi. Wannan duk shine dokokin da suke nema, wato freedom na ƙananan yara da sauransu. To saboda me so ake wani duniya ta kanta tana ƙarƙashin wani tsari guda ɗaya. Waye tsarin? Wasu mutane ne suka yi tsari. Mun ke so sai an tafi da duniya akan wannan. Me burinsu? A san da mutane suka kanci akan wannan tsarin, to a shi ne za mu iya yin abin da magarama da su. Kaga ƴaƴansu ba ƴaƴansu ne ba, ƴaƴanmu ne. Za mu ɗora su. A haka mun shafe addini, mun shafe mutuntaka, mun shafe sanin ya kamata. Tare da cewa kuma waɗanda suke ɗabbaka irin waɗannan abubuwan ga irin abin da ya haifar musu a rayuwarsu. Ko jiya jiya na shekaran jiya ne wani ya turo min wani a waya kan wata ba Amurkiya tana kuka tsohuwa cewa ɗanta ya kore ta. Ta rasa za ta tsohuwa ce tuku, ɗanta ya kore ta. Sannan kuma yake ga kuma wani shi kuma uwarsa ta kira wasu tana gidan marayu, tana gidan gajiyayyu, ta ce a kira mata ɗan. Ashe da wai shi mai imani ma kenan ya kira wata, ta ce to ruwa ma tunda kai Allah ya maka mai arziki, ina so gidan marayu na ka sa musu fanka da AC, ina ga muna shan wahala, amma ni ƙarfi na ya kare yanzu. Sai ta to gewa tunda ke ƙarfi ya karewa zan sa wasu. Ta ce abin da yasa saboda kai ma na gaba in ka tsufa, in ɗanka ya kawo ka nan wajen ka je AC ko ka je fanka. Kaga ta bashi karatu ke. To haka haka suke, domin in ko yaron ka ita shi a irin wannan, yaushe ne bai ji kanka ba? Idan ka tashi ba ruwansa. Kuma daga cikin abin da Allah ya ce a yi zumunta ai kaza kaza, saboda me? A san da in ka girma yaran ka su ji kanka. In Allah ya kaddara rayuwa ko hawa ko rashin lafiya, yaran ka su kula da kai. To amma so ake a'a sai an zama kowa an zama kamar inda kai rayuwar dabbobi. Ai kwanakin baya ai an kawo irin wannan tsare-tsaren, an taɓa an kawo majalisa irin wannan yancin ƙananan yara ɗin. Majalisa ta Kano sai ta aiko kansu ulama, ta ce ta duba mana me wannan sakamako. Wasu a cikin abubuwan ba damuwa, amma wasu zaba musulunci. To amma babban abin da yanzu ake so shine dokoki ake so a sa. In dai za a sa wa musulmi doka, babban abin za a cire shi doka shine ai a shari'a ko akwai irin wannan dokokin, eh, A ina suke a littafanku? To abin littafan naku. Idan ku aka yi muku wayo shi, a'a, ainihin littafin naku za a ɗebo, sai a tsara shi a doka, sai a sa, sai a kai wa majalisa ta sa hannu, a kai wa gwamna ya sa hannu, ya zama doka. To abin da sa in aka yi muku haka, abin da ake so duk shekara za a dinga bi, za a dinga review. To a review din kuma a nan tsaye take. Amma yanzu kace dokokin gado kan ku rubuta, ga su nan a cikin mudawwana, ga shi nan a cikin muwadda, ga shi nan a cikin muktasar, ga shi nan a cikin abin Tuhfatul Hukkam, duk ga shi nan a cikin. Kaga wannan ba a review ɗinsa, to za a canja shi ba. A wasu a su za a ɗebo, sai a sa, sai a yi doka, sai a kai mata, sai ta yadda wani ya zama doka. To ma'ana kenan sai ka ajiye wancan, sai ka ɗauki wannan. Abu na biyu kuma, in aka kawo su zama doka, sai a mai da su da turanci. To ana mai da su da turanci, shikenan kai wanda kake ka haddace Alkur'ani, ka san larabci, ka san hadisi, ka san fiqh, ba kai za ka yi bayani ba. Ana yi ɗauko wani ukonko daga Anambra, shi zai zo yi bayanin abin da wani doka to ba abin da shi da turanci. To dan me yasa za a to duk wannan shine da wannan. Kuma abin da ake kenan a nan Kano har yanzu akwai wannan tsarin, yana nan a nan Kano ana yi. An kira mu mutum akan wannan. Mun faɗa abin da ya kamata mu faɗa, ba daidai ba ne ba. Ba za a fitar da mutane daga gaban tafarkin Allah ba. Ka cire mutane daga bayin Allah kamar da su bayin wasu. Kuma abin da komai ikon komai kuma so ake a cewa wannan tsarin a musuluntar da a ce na musulunci ne kawai don a dadara wasu mutane. Dama an ce ga wasu ƙasashe, an ce da Saudiya da Morocco su ne har yanzu an a Burtaniya an rasa yadda za a yi da su. Amma Algeria ta karɓo su, Morocco ta karɓo su, Sudan ta karɓo su, su karɓo su ba. Haka ake yi haka. Dole sai an riga abin nan. Ta yaya za ka raba mutane da wahayin Allah? Ta yaya za ka raba mutane da wahayin Allah? Kai ba kai ka halicce su ba, Allah ne ya halicce su. Kuma mu abin da yake kwaran mu, ga yadda yake kwaran mu. Mu akan kanmu muna da kurakurai, mun ƙi mai abin da Allah ya dora mana. Wasu da mafi yawa daga cikin mutane ba sa mutunta matansu kamar yadda shari'a ce a mutunta. Mafi yawa daga cikin wasu mata ba su mazan su biyayya kamar yadda Allah ya ce a yi. Wasu akwai wannan kuskuren a cikin zamantakewar musulmai. Wasu daga cikinmu ba sa iya riƙe yaransu, sun basu suna barace-barace, wai akan ba sa su ciyar da su. Suna fakewa tunda akwai tsari na karatun almajirci da ake irin wannan, sai su fake da wannan. Kuma ƙarya suke, suna tura yaransu ne don ba za ciyar da su ba. To sai a fake cewa ana so ne a gyara yawa da ake. Dama wannan ba musulunci ba ne ba, kuma ma ba ma goyon baya a ɗauko yaro daga Katsina a kawo shi Kano, a ɗauko ɗan Kano a kai shi Katsina, a ɗauko ɗan Zamfara a kai shi Sokoto, a ɗauko ɗan Maiduguri a kai shi Katsina, suna barace barace haka. Wannan ba addini ba ne ba. Ba addini ba ne ba. Ba wanda zai kawo maka wannan a cikin addini na yin wannan. To sai a fake da irin wannan. Wasu za ka samu cewa suna cin zarafin mata. To sai a ce to domin ga kare zarafin mata kaza, to sai a kawo maka abin da sura kai ma za ka kyamaci wannan abu. Tabbas ba ma kyamatan wannan abu. Kuma wannan ba addini ba ne ba. Ya kamata mutane su koma kan tafarkin na addini, su ɗauki amana da Allah ya ɗora musu, su kula da 'ya'yansu. Idan 'ya'yan ya sun rasu, to dangin su kula da su. Kada a bar wani yaro ya tozarta, kada a bar yaro ƙarami yana yin bara yana neman abin da zai ci. Wannan ya saba wa musulunci. Duk yaron da ka gan shi yana yawo yana roƙo a bashi abin wannan ya saba musulunci. Allah akwai wanda ya ɗora wa ya bashi wannan ɗin. Allah akwai wanda ya ɗora wa ya masa wannan tarbiyya ɗin. Saboda haka Allah zai kama wannan. Saboda wannan ba addini ba ne ba. Lokacin da ka ga mace ta shiga uku, an wulaƙanta ta, an zalunta, Allah bai umarni da wannan ba, kuma Allah sai ya bi mata haƙƙin nan nata. To amma a lokacin da kuma ake cikin wannan, maimakon a mai da mutane zuwa asalin addininsu, sai a fake da lalacewar al'umma, a ɗauko wani tsari wanda yake ba na Allah ba, a zo a ce za a yi. Har ma kuma ana ɗauko su nusus wanda ana yi musu karatu a bebe. Idan ka auri mace, idan ka auri mace da ci irin dokokin da suke so, idan ka sake ta, in rabuwa aure ta kama ku, to gidan gidanta ne.
Kai za ka fi bata. Ko su Sudan ma suna yin irin wannan. In ka auri mace, idan dai wai me yasa za a yi wannan? Ana yawan sakin aure, yawan sakin aure ba masu ya kamata a daina, ba daidai ba ne ba. To amma to ga doka, dokar shine in dai kana da mace kuka haihu da ita, kai ko a hanyar banza kuka haihu da ita, in dai da ita kuka haihu, to ba za ku raba gidan nan naka ne. Wannan shi a galibi idan ka auri mace sai ku zauna lafiya, kana haihuwa kuma to ka shiga uku. Eh, za ta maka duk za an kai saka sake ni mana, ka san gida gida ne ba gidan ka ba ne. To duk wa'annan wani dokoki su ake so. Daga cikin dokokin ana so kuma saki baya hannun namiji, a cire ba kaza ba kaza ka dan muna ba. In mace tana neman a sake ta, za a bi haƙƙinta, amma kai kuwa a'a. In kun rabu to gidanka gidanta ne, arzikinka sai dai ku raba biyu. In kana da shago a sabon gari, a sabon gari da kana da shago a sabon gari, kana da shago a Singa, ta ce sai ka zaɓi ɗaya, ka bar mata ɗaya. Na taɓa ganin, na taɓa karantawa a wani gari da suke da wannan tsarin, da aka samu rabuwa din, aka ce to ne yake samu albashinsa kaza ne, sai aka raba rabi, da zai ba ta rabi zai riƙe rabi, zai ba ta rabi zai riƙe rabi. Shi kuma rabin da aka bashi ba zai isa ya iya yin wani aure ya ce da matan auren ba, kuma rabin da aka bashi da shi yake hidindimu, kuma da shi ke ce da uwarsa mahaifiyarsa. Sai ga ashe duk abu ma da yake ma ita wannan wanda suka rabu take ba wa kuɗin. Ana nan ana nan kawai sai ba aiki. Ko ta aka zo ce ya kuɗi, ce ai na ba aiki. Eh, aka ce ya ce yi kowa ma da mutu. Ya to ya zai yi? Ya zo yana ɗaukar albashi misali 50,000, ya ci matar da suka rabu zai ba ta 25, shi kuma 25. A 25 ɗin nan 10 zai kashe kuɗin mota, kaga 15 suka yi masa ragowa, 15 ɗin zai kashe mahaifiyarsa, shi kuma me zai ci? Ba komai kenan. Ko sai ya ce ya ba aikin, aka ce ai sai aka dama albashi na fito ba na yi. To yanzu ya za a kira shi? A babu ce za mu raba biyu kuma yanzu. Saboda haka kaga a'a, sai ka ce shari'a ta ce idan mutum ya saki mace, idan da yara ƙanana, to zai samu musu gurin zama, kuma zai dinga ciyar da yaran nan a bisa gwargwadon ikon nan nasa. Amma ba a ce a'a wai gidan da yake zai fita ba mata, ba ka aka ce ba. Zai samu mata muhalli matuƙar akwai mai yara, kuma zai ciyar da yaran nan har su girma. Wannan shine shari'a. Da kan cewa ba a yin wannan ne, to sai ka dawo da su akan mai shari'a, ba ka ɗauko wata doka ta Ingila, wannan doka ta Ingila in ko rabu da mace ka ce wai za ka ɗora musu. Kuma abin da ya fi komai muni, da ma ce aka da mutane ba za ku yi ba, dole ku yi dokar Ingila, kaga tun sako aka yi. A ta ce a wannan shine addinin Allah ba, musulunci ya da wannan tsari, wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ba mamaki idan mun zo lamarin gado za ku ji wasu bayanai wanda suka danganci wannan. Wato ko ta hanyar wannan kenan, ta hanyar tsari kenan, ta hanyar hukumomi, abin da ake so kenan. Shi kana ji ana magana majalisa za a yi dokoki na zamantakewar iyali, to abin da ake so a yi kenan. Za a yi dokoki ta abin da yara, abin da ake so a yi kenan. Amma abin da mutane suke yi na zalunci da rashin kula da 'ya'yansu, kamar da su zuwa daidai. Ba sai ka je ka aro wata dokoki na wasu wanda ba musulmi ba, ka zo ka sa su zama dokoki. Kamar da su zuwa daidai. Ai muna da tsari tun a da, kowa ya riƙe yaransa, kuma kowa ya tarbiyyantar da yaransa. Wanda aka ga kan cewa gazawa yayi, a agaza masa. Tunda akwai wanda gazawa yayi, akwai wanda yana da rauni, abin da yake samuwa kaɗan ne, ya samu rashin lafiya ko ya mutu, ya rasa ƙanana ba za su iya ba, to bayan ya mutu wajibin waye a ‘yan uwansa, sai a nema, sai a nema. Amma ba wai a kawo tsare-tsaren da suke abin nan ba. To abin jan hankali a nan shine mutane su tsaya akan abin da yake wahayin Allah ne. Amma in aka bar wahayin Allah, to wallahi wahala za a samu. Kamar yadda muka ga yanzu wasu ƙasashen suke shan wahala. Akwai ƙasashen da an ka ji abin, wani abin ma idan ka ji ka na Cewa kare ba zai ci ba. Wasu abubuwan da irin waɗannan abin ya haifar, kare ba zai ci ba. To Allah ya ce ne fastamsik billazi uhiya ilayka, kayi riko kyam ga abin da muke maka na daidai. Wa innahu, kuma hakika shi alqur'anin nan da aka yi maka wahayi, da zikirun laka, ɗaukaka ce gare ka ya rasulullah, wa li qaumika, ɗaukaka ce kuma da al'umma. Wa sawfa tus'aluna, kuma da sannan za a tambaye ku godiyar da kai wa Allah kan wannan ni'ima. Wannan kalmar wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, wannan abu ne sananne. Allah ya ce wannan Qur'ani, wannan wahayin da ake maka ya Rasulullah, ɗaukaka ce gare ka ga mutane. Larabawa ba su samu ɗaukaka ba sai da Alƙur'ani, sai da musulunci. Domin in ka koma tarihi, a san da manyan dauloli suke fa abin da Rumawa da Farisawa, ba a maganar Larabawa, ba a maganar Larabawa. Turawa, a Rumawa da Farisawa. Ko kisa da na kawo ta Abu Sufyan da Hirakal, wai Abu Sufyan sarkin Makka ne, amma Hirakal ya sa fadawarsa a kamo su, a zo a dirke su a gaban su, ya musu tambayoyi. Kaga wani sarkin Hirakal ya kamo su, to da shi ba komai ba ne ba, ko mai unguwarsa bai kai ba a fawa. Sarkin abin nan, sarkin Qurayshawa ne, ko mai unguwar Rumawa bai kai ba, ba a maganar su. Amma yaya aka yi suka zo Larabawa suka zo jagorancin manzon Allah, suka zo suka karya wannan Rumawa, suka karya wancan Farisawa, manyan dauloli duk aka karya su. Ya kasance kan cewa dukkanin sun sufafawa a ko abin da ne shine addinin musulunci. Kuma mafiya yawan jaruman farko da suka yi, mafiya yawa Laraba sun fi yawa, wanda su ba komai ba ne ba a nan lokacin. Amma sai da aka zo kan cewa ko ina mahudar rana da mashakar rana an san wane ne Abubakar As-Siddiq, wane ne Umar al-Faruq, waye Usman bin Affan, waye Ali bin Abi Talib. Manyan manyan su ne sarakuna. To ba ma su ba, daula Umawiyya da daular Abbasiyya, wanda sarakuna ne wanda yake akwai kurakurai a tafiyarsu, ba su kai wa'ancan a bisa tsoron Allah da komai ba, amma sun ci wannan gajiyar. Kaga me ya kawo musu wannan sharafa a wannan? Shi Allah yake cewa wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. A san da ake faɗar wannan, mutum ya iya karantawa, amma mu yanzu abin da tarihi ba mana za mu karanta wannan. Shin wannan bai zama ɗaukaka ga manzon Allah ba? Shin wannan bai zama ɗaukaka ga Larabawa ba? Allah ce wa innahu la dhikrun laka. To wannan abin da ake nuni cewa kai ma in dai ka riƙe wahayin Allah, wallahi zai zama ɗaukaka gare ka. Ka riƙe wahayin Allah zai zama ɗaukaka gare ka, ba za ka tozarta ba, ba za ka yi da na sani ba tun a nan duniya. Dama lahira gida ce. In dai ka bi wahayin Allah, wanda ya bi wahayin Allah bai tabe ba, wanda ya riƙe tafarkin Allah da manzon Allah ba zai tabe ba. Allah ya ce kuma wannan ni'imar ma ta kai ma sai an tambaye ku, kai da aka baka ni'imar musulunci, ya kai kai da ita? Wasu ba su alo. Allah ya ce wasu alman an wasu Allah ta dama sai daga anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Hakika mun sauka muku da littafi, ɗaukakar ku da girman ku da mutuncin ku yana cikin wannan littafi. Allah ya ce wasu alman arsalna man wasu al man arsalna min qablika, ka tambayi waɗanda muka aiko kafin ka, min rusulina, daga manzanni, ka tambaye su ya rasulullah, mana abusa kaddara, ka tambaye su, aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun sanya wani abun bauta bayan a min dunir rahmani, bayan Allah ar-rahman? Shin Allah ya ce ga wani za a bautawa? Ka tambaye su, babu wani za a bautawa sai Allah. Ibada ko ta iri ce, ibada ta halatta, ibada ta yin bauta ko ta halattawa, ta haramtawa, wanda Allah ne yake yi. Allah ce wala to daga wannan da Allah yake cewa wasu an ka tambayi waɗanda muka aiko daga cikin manzanni, shin mun sanya wani abun bauta bayan bautar da ake wa Ar-Rahman? Babu ko? To bari a baka labarin wasu daga cikin manzanni, a baka labari kaɗan na Annabi Musa, a baka labari kaɗan na Annabi Ibrahim, Baka labari kaɗan na Annabi Isa. Me yasa aka ɗauko wannan guda uku? Saboda su a lokacin nan waɗanda suke da sharafa, suke da abu ne, suke kewaye da su Yahudawa ne. In bai Yahudi zai magana dai takamarsa Annabi Musa. To bari muka ji, ka ji waye Annabi Musa, wani akan wani tafarki yake. Ku Larabawa me takamar ku? Kun ci Annabi Ibrahim, to za ku ji labarin Annabi Ibrahim. Sannan sai kuma Rumawa, abin da Kiristoci ko me takamar ku? Annabi Isa, to za ku ji labarin Annabi Isa. Shi sa Allah yana gabatar da wannan aya, sai ake magana akan Annabi Musa, ake magana akan Annabi Ibrahim, ake magana akan Annabi Ibrahim, ake magana akan Annabi Isa. Yanzu a fara da Annabi Musa. Kaga yadda siyakin ya zo, yadda aka koro zancen. Allah ce, wala qad arsalna Musa bi ayatina. Hakika mun aiko da Musa da ayoyin ila Fir'auna, mun tura shi zuwa Fir'auna wa mala'ihi, da fadawansa da mutanensa. Faqala, Annabi Musa ya ce, inni rasulu rabbil alamin, hakika ni jakadan ubangijin talikai ne. Falamma ja'ahum bi ayatina, yayin da Annabi Musa ya zo musu da ayoyinmu, su ne mu'jizozinmu wanda suke tabbatarwa wannan daga wajen Allah yake, wanda ba daga wajen Allah ba zai iya zuwa da wannan ba, shine mu'jiza. Amma idahum minha yadhakun, sai ga sun kasance suna yin dariya minha, daga wannan mu'jiza suna yin izgili. Me ne yin dariya? Sun saba gaskiya ce, domin su wawantar da mutane kan masu yarda, sai da musu dariya. Allah ce, wa ma nurihim min ayatin, babu wata aya da muka nuna musu, illa hiya akbaru min ukhtiha, face sai wannan ayar wadda ta zo ta fi wadda ta wuce girma. Haka Allah ya ringe musu ayoyi ga sunan, tufana wal jarada wal qumala wal dafadi'a wad dama ayatun mufassalat. Aka musu ruwa, mutanen Fir'auna, ruwa ya ringa mamaye su, amma sai su ji Annabi Musa, kai mana addu'a, Allah ya yi mana ruwan nan, a yaye musu, Allah ya ba su fari, a yi mana addu'a, in an mana addu'a za mu imani. Annabi Musa ya addu'a, sai a koro nan fari, sai kwarkwata kuma. Ai Allah yana da hanyoyin kamu. Sai kwarkwata ta zo ta cicizan su. Lalle wannan kwarkwata masifa ce. Musa ya mana addu'a, sai Musa addu'a, sai Allah ya yi. Ya ce, to kun ci za ku imani, sai su giya. Sai kwaɗi kuma. Kana kwanci a gidanka, kana kwanci ma da za ka saka ko zuwa kan fuskar ka. Kwaɗina kawai. Wannan kwaɗina masifa ne. Musa ai mana addu'a, aka yi masa addu'a. Sai jini kuma, in za ka sha ruwa sai zama jini. Haka aka rige musu ayatun mufassala. Suna da shi, wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha. Amma duk wannan me za su yi imani ba? To a me yasa Allah ya musu wannan? Dan ya azabtar da su, ana so ne wai su gane. Allah ce, wa akhadnahum bil azab. Allah ce mun kama su da azaba, la'allahum yarji'una, ko za su koma zuwa daidai. Amma ba su koma, me suka ce? Shi ne kafin mu.